Ƙungiyar ƙasashen Musulmi na gudanar da taron gaggawa a birnin Jidda a yau Lahadi domin tattauna matakin bai ɗaya da za a ɗauka kan ƙona Alkur'ani mai girma a birnin Sweden a ranar Laraba. Tattaunawar da Saudiya ta shirya za ta nazarci matakan da suka dace a ɗauka kan abin Allah wadai da ake aikatawa. Tuni dai suka nuna rashin jin daɗi kan abin da wani ɗan asalin Iraki da ke hijira a ƙasar ya aikata a wajen babban masallacin Stockholm a ranar Idi. Akasarin ƙasashen Musulmi sun gayyaci jakadunsu da ke Sweden domin karɓar bahasi da kuma aiki Allah wadai. Mallakin kamfanin Twitter Elon Musk ya sanar da takaita adadin saƙonni da masu shiga shafin za su iya karantawa a rana guda. Mr. Musk ya ce matakin ƙoƙari ne na abin da ya kira takaita bayanan da ake kwashewa ko amfani da su daga shafin kai tsaye, wanda kamfanonin fasahar AI ke tatsa ko amfani da su ta hanyar bayanan shafin.
I mean, it's Elon Musk, so it's always difficult to know exactly what he's talking about.
Wakilin BBC ya ce ba a iya fahimtar wasu matakai ko abubuwan Elon Musk, sai dai wasu na tunanin ko ya bijiro da wannan salo ne a ƙoƙarin ganin sai masu biyan kuɗi ne kawai za su ci moriyar shafin. An shafe wani jiya Asabar mutane daga sassa daban-daban na duniya na ƙorafin cewa ba sa iya shiga shafin su na Twitter. Wasu kuma ana tura musu saƙonni da ke cewa sun kai makwarar adadin saƙonni ko abubuwan da za su iya karantawa a rana. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Wata ƙungiyar kare muhalli ta zargi kamfanin makamashi na Birtaniya Shell da ci gaba da cinikin gas da Rasha sama da shekara guda bayan sanar da ficewarta daga ƙasar.
Global Witness's analysis found that last year,
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar ta Global Witness ta ce bincikenta ya gano yadda Shell ya riƙa taimakawa Rasha fitar da gas ta teku a shekarar da ta gabata, sannan har yanzu suna sayan tankoki makare da gas. Mai baiwa shugaban Ukraine shawara Oleg Ustenko ya ce kasuwanci ke taimakawa ko wannan kasuwancin ke taimakawa Rasha da kuɗaɗen yaƙi. Ya nemi Shell su yi amfani da ribar da suka samu wajen biyan kuɗaɗen sake gina Ukraine. Kamfanin Shell ya ce sayan gas daga Rasha tsohon kwantiragi ne da suka cimma tun kafin wannan lokaci, wanda kuma ba zai yiwu su karya yarjejeniyarsu ba. A karon farko cikin kwanaki 12, Rasha ta kaddamar da harin jirgi mara matuki a cikin dare a birnin Kiev. Jami'an sojin Ukraine sun ce da dama ko kuma dai sun ce da alama na'urar kakkaɓe makami na sararin samaniya sun lalace duk inda aka hara. Babu dai cikakkun bayanai kan girman harin. Sai dai birnin Kiev da sauran yankuna da ke tsakiya da gabashin Ukraine sun kasance cikin shirin karta kwana na kusan sa'a guda bayan ƙarfe 2 na cikin daren Lahadi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Mamallakin shafin Twitter Elon Musk ya sanar da takaita adadin saƙonnin da masu amfani da shafin za su iya gani a kowace rana. Waɗanda suka biya kuɗin hidimar za su iya karanta saƙonni 10,000, yayin da wasu an taƙaita musu zuwa 1,000 ko ma 500. Ka fassarar rahoton Joe Inwood.
A tsawon yinin jiya Asabar, dubban masu amfani da Twitter sun ba da rahoton wani saƙon da ba a saba gani ba, yana mai cewa sun wuce adadin saƙonnin da za su iya karantawa a rana. Haka kuma mutane daga sassa daban-daban na duniya sun yi ƙorafin cewa ba sa iya shiga shafinsu na Twitter. Bayan sa'o'i kaɗan da faruwar al'amarin, sai mamallakin shafin na Twitter, Elon Musk, ya bayyana wani sabon tsari da zai taƙaita yawan saƙonnin da masu bibiyar shafin za su iya karantawa a kowace rana. Masu amfani da shafin dai da ke biyan kusan dala 8 a kowane wata za su iya karanta saƙonni 10,000, sai dai waɗanda ba sa biya saƙonni 1,000 ne kawai za su iya karantawa, ko 500 ga sabbin masu amfani da shafin. Mr. Musk ya ce sun ɗauki wannan matakin ne domin magance matsalar bayanan da ake gogewa ko kuma ake kwashewa ko amfani da su daga shafin kai tsaye, wanda kamfanonin fasahar AI ke tatsa ko amfani da su ta hanyar bayanan shafin. Sai dai masu sukar Elon Musk sun ce matakin tamkar wani yunƙuri ne na tilasta mutane biyan kuɗi ga shafin da a baya ake amfani da shi kyauta.
An gaida Raliya Zubairu da fassarar wannan rahoton. To a Najeriya, al'ummar birnin Gwari a jihar Kaduna sun ce suna fuskantar barazanar rashin abinci sakamakon yadda 'yan bindiga suka hana su zuwa gonakinsu. Sun ce 'yan bindigar sun kakaba musu haraji tare da barazanar sace duk manomin da ya tafi gona da kuma cinye amfanin gonan.
Yankin Birnin Gwari ya daɗe yana fama da matsalar 'yan bindiga, kuma ɗan masanin Birnin Gwarin Zubairu Abdulra'uf Idris ya ce 'yan bindigar sun buƙaci yin sulhu kafin su bari manoma su yi noma a yankin. Kamar yadda ya yi wa Umar Mika'il Abubakar ƙarin bayani.
Har yanzu manoma ba su kai ga gonakinsu ba, domin a cikin kashi 100 na manoma zan iya ce maka kashi 30 ne suka samu suka je gonakinsu, saura kuma kashi 70 ba su kai ga gonakinsu ba. Gashi yanzu watan 7 ake ciki, wanda idan nan da sati 2 ko sati 3 mutane ba su yi shuka ba, to ina ganin sai dai kawai a haƙura, babu yadda za a yi noma a waɗannan wurare.
Shin ba a fara noman ba ne, kuma ina ne abin ya fi tsanani?
Wasu wuraren waɗanda ba su da nisa da cikin gari waɗanda suka shuka, wasu masararsu ta ce gwiwa, wasu ta wuce gwiwa. Yanzu a Kamfanin Doka, wanda bai wuce tazarar kilomita 20 ba da cikin garin Birnin Gwari, akwai gonaki fiye da 20 a daren Juma'a waɗannan mutane sun kore shanu sun cinye duka waɗannan gonaki, mata makan gonaki ne na masara. A Kwaga an samu irin waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka shiga cikin irin waɗannan gonaki suka cinye wato manoma shuka da suka yi akasari ma masara. A wasu yankunan kuma duk manomi idan ya je gona za ga cewa wato an sace shi ko kuma ma akasari haye shi suke.
Me suke so ne su 'yan bindigar? Akwai wasu buƙatu da suka gabatar?
Bukatun da suka gabatar a wani faifan da yake yawo wanda murya ce tasu, sun ce tun daga Fandogari ta jihar Neja zuwa Gidgori da ke jihar Neja har Birnin Gwari, sun ce ba manomin da zai yi noma, kuma idan har suna so a manoma su noma to dole sai an yi sulhu da su.
Me suke buƙata a sulhun? Wani yanki na ƙasar suke so ko kuwa amfanin gona?
Sun sulhun da suke buƙata shine duk noman da za a yi manoma su tattara kuɗi su ba su. Dama haka sukan yi kowace shekara. Kusan shekaru 4 a jere manoma sai sun ba da kuɗaɗe kashi uku. Kashi na farko idan za a yi sharar gona, idan wato an yi shuka, idan yabanya ta yi kyau ba za su yadda a zuba taki ba sai a ce sai an ba da kuɗi. Sannan na ƙarshe sai su ce idan za a yi girbi sai shi ma an ba da kuɗi su ba da izini a shiga gonaki domin a girbi amfanin gona. Sannan kuma a kowane buhu 10 manomi sai ya ba su buhu 2 ba ga waɗancan kuɗaɗe da ya biya.
Akwai wani wa'adi da 'yan bindigar suka bayar?
So ai za ka yi sulhu ne da mutum kai baka san manufar shi na sulhu ba. Za ka yi sulhu ne da ta'adda wanda shi a kowane lokaci shi so yake ko dai ya kashe ka ko ya sabarta ka, ai kaga sulhu bai yiwuwa.
Duk waɗannan al'amura da ke faruwa da ku, kun gabatar da koken ku ga gwamnati?
To mu ba abin da za mu ce illa abin da jami'an tsaro musamman sojoji, su jami'an tsaron suna zaune birjik ba abin da suke. To amma da aka samu canjin gwamnati mun ga yadda suka motsa kuma mun ga irin nasarorin da suke samu a kan waɗannan 'yan ta'adda. Gwamnatin ƙaramar hukuma ita ce ya kamata ta sadar wa gwamnatin jiha. To ba mu san ya ake ciki ba tsakanin gwamnatin ƙaramar hukuma da gwamnatin jiha.
Dan masanin Birnin Gwari kenan Zubairu Abdulrauf Idris. To wata matsala da ake fuskanta a Najeriya kuma a yanzu ita ce ta karanci da tsadar tumatir da sauran kayan gwari a sassan ƙasar. Kusan yanzu farashin kwandon tumatir da tattasai ya ninka kusan sau uku, inda a Abuja ake sayar da ƙaramin kwando ₦6,000. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Kusan karanci da tsadar kayan gwarin ta shafi sassan Najeriya a wannan lokacin, kasancewar abubuwan buƙatar jama'a ne na yau da kullum. Wasu magidanta sun ce tsadar kayan miya ta wuce misali.
Halin da muke ciki na matsalar tsadar kayan miya, to abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin da zaka yi wani su ka sai shinkafa ko masara ko gero a je gida a dan a hauya maka abin da zaka ci, to yanzu da su zaka yi amfani wajen sayan tumatur ko tarugu ko tattasai.
Duk yanda za a iya ce maka sun yi tsada, to sun wuce haka nan, saboda duk abin da za ka iya saye da ₦200, to yanzu ba lallai ba ne ₦1,000 ta iya baka shi ko 500.
Wani ɗan kasuwar kayan gwari a jihar Sokoto ya ce kwandon tumatur ya kai ₦46,000 saɓanin 5,000 da suka saba siye.
Kwandon tumaturi abin da muka sa 5,000 4,000, yanzu wallahi 46,000 haka na so kwandon tumatur. Yanzu abin da na so solon tattasai 55,000, 52,000. Sannan tarugu abin da yake ko kan waɗannan na sauke sai ya kai 90,000. Masu zuba su ko su kasa su ko yan Allah su sai ya kai 100,000 gare su.
Manoman kayan gwari sun ce canjin kuɗi da tsohuwar gwamnati ta yi ya yi tasiri ga halin da aka tsinci kai na karanci da tsadar kayan gwarin. Kamar da Malam Aminu Salihu, manomi a yankin Gabasawa a jihar Kano, ke cewa.
A wancan lokacin manoma ba su samu isasshen isassun wato kuɗaɗe da za su sai kayan aiki ba da man ban ruwa, to sai zama cewa da yawa amfanin su ya lalace, ba a same shi isasshe ba.
Ya kake ganin za a samu wadatar tun daga damana, za a samu na damana nan kusa?
To za a iya samun na damana idan har wa hukumomi da suke tallafa manoma da sabbin fasahohi, da zama cewa an samu wani taimako na gaggawa. Idan babu wannan, gaskiya akwai matsala, domin abin da yake faruwa yanzu, halin da aka samu kai na cire tallafin man fetur, da yawa daga cikin manoma ya cewa su a bana wanda zai ɗauki hekta ɗaya to zai yi wahala ya ɗauki 1/4 hekta ɗin, saboda da yana sayan man fetur a baya baya ma zai sayi 200, yanzu ana magana ya tafi 500. To kaga ba zai iya yiwuwa ya iya biyuwa faɗin wannan guri da yake aikata noman da shi ba.
Dama dai duk lokaci irin wannan kayan gwari kan yi tsada, musamman yayin da ake tunkarar damina. Kuma bunƙasa noman rani ne kawai zai iya kawo ƙarshen shiga irin wannan matsalar. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka agogon namu a Abuja ke cewa ƙarfe 8 saura minti 16. Ƙarfe 7 saura minti 16 kenan agogon GMT.